Irin wannan tambayoyi mafi yawan lokaci mushrikan Larabawa ne suke yi, suna kuma yi saboda yin izgili, suna yi saboda izgili ga manzon Allah. Domin tunda manzon Allah ya sanar da su cewa ranar alkiyama rana ce da Allah yake banci saninta, to bari a yi ta tambayarsa akan abin da za a kure shi. Sai Allah ya ce, kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ka ce inna ma ilmuha inda Allah, hakika saninta yana ga wajen Allah, saninta yana ga wajen Allah. Allah ne kaɗai ya san ranar tashin alkiyama, babu wani mala'ika ko wani annabi da ya san ranar alkiyama. Amma wa ma yudri, abin da ake nema ga alkiyama shine kai tanadi domin ta, amma ka san ma ranar ta ba shine a gaban ka ba, abin da yake gaban ka kai tanadi domin ta. Allah ce wa ma yudrika la'alla sa'ata takunu qariba, me ya sanar da kai ma cewa alkiyama ta kasance a kusa? Kana ta tambayar ta amma tana kusa. Inna Allah la'ana al-kafirina, hakika Allah ya la'anci kafirai, wa adda lahum sa'ira, kuma ya tanada musu wutar sa'ira. Allah kiyashe mu. Khalidina fiha abada, masu dawwama a cikin ta har abada, domin babu imani. Imani shi ke sawa bawa ya shiga aljanna. La yajiduna waliyan, ba za su sami wani majibancin al'amari ba wanda zai nuna musu soyayya ya cece su, wala nasira, haka nan ba su da wani wanda zai taimake su. Allah ya kiyaye mu. Allah ce yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar, shine a ranar da za a dinga jujjuya fuskokinsu a cikin wuta, a juya nan, a juya nan, inda kasancewa ake juya nama nan ya gasu, a juya, a juya nan, haka za a dinga masu, za a dinga juya fuskokinsu suna babbakewa a cikin wutar jahannama. Allah ya kiyaye mu daga azabar wuta. A ranar da za a dinga jujjuya fuskokinsu a wutar jahannama, fin nari, a cikin wuta, yaquluna, za su dinga faɗa a lokacin da azaba ta kai azaba, a lokacin da ake babbake fuskokinsu, da ya laita na san cewa ya kai kanmu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ya kai kanmu, ina ma mun yi wa Allah da'a, ina ma mun wa manzon Allah da'a, ina ma mun wa Allah da'a, mun wa manzon Allah da'a. Me yasa Allah ya kawo mana wannan hikaya? Domin da suka tsinci kansu a wannan, sun gane shiga aljanna, a nisanta ga barin wannan azaba shine yin da'a ga Allah, yin da'a ga manzon Allah. Allah ka ba mu ikon yin da'a gare ka, Allah ka ba mu ikon yin da'a ga manzon ka. Wa qalu, sai su ce kuma, dan Allah yana faɗa mana wannan ne wai dan mu ji. Sun ce ina ma mun ba Allah da manzon Allah, ma'ana mu yanzu a raye mu ba Allah mu buwa manzon Allah. Sai muka ce waya qulu a wa qalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, abin da yasa muka shiga wuta, ata'ana sadatana, shine mun yi biyayya ga shugabanninmu, wa kubara'ana, mun yi biyayya ga manyanmu, fa adalluna sabila, sai suka kautar da mu zuwa hanyar shiriya, suka kautar da mu ga barin hanyar imani. Ashe daga cikin abin da yake kawo bawa ya shiga wuta shine ya biyo wasu, ya biyo wasu. Allah sai ya kawo misalin waɗanda suka biyo wa nan. Dama a biyo wasu, ka biyo wa shugabanni, ko ka biyo wa wasu manya, ko ka biyo wa abokai. Na abokai Allah ya faɗa mana a cikin suratul Furqan ko yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, ina ma bari ruwa ne zama abokina ba, laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani. To wannan kuma shugabanni ne. An faɗi shugabanni da kuma manya domin su ne suke wa mutane jagoranci, ke hana mafiya yawan mutane bin shirya. Kamar Fir'auna, shugaba ne, ya hana mutanensa bin shirya, kuma mutane mafi yawa suna ƙin bin shirya saboda shugabanni, saboda dalilai guda biyu. Babban dalili, suna tsoron azaban nan tasu, suna tsoron kada in ba su bi shugabanni ba za su azabtar da su. Sun manta duk wata azaba da wani mutum zai yi maka bai kai azabar Allah ba. Duk wata azaba da wani zai yi maka, wannan azaban nan yankakkiya ce, amma kada ka yadda azabar wani ko takurawar wani ko kuntatawa wani da kake tsoro Ka bi shi ka saba wa Allah, kakkai da kai wani, domin shi Allah azabar Allah mai girma ce kuma ba ta yankewa, amma ukubar wani Allah kuwa ‘yar kaɗan ce kuma mai yankewa. Duk tsananin azabar da mutum zai maka na azaba, kana mutuwa shikenan azabar ta ƙare, amma azabar Allah ba a mutuwa. Saboda kada ka yadda dan biyayya ga wasu shugabanni isa mutum ya bi su akan abin da ya ci san sabon Allah ne. Abu na biyu kuma da yasa shugabanni suke batar da mutane kwaɗayi, wani na so yana so ya samu wani abu ga shugaba, ya san abin da yake ba daidai ba ne ba, amma sai ya biye masa. Sai a biye wa shugabanni ko dan ana tsoron su ko dan ana kwaɗayin abin da yake tare da su. To duk wanda ka bi shi dan tsoronsa ko dan kwaɗayin abin hannunsa, to ka tuna bi cewa ka tuna duk abin da zai maka na azaba bai kai abin da na Ubangiji ba. To kubara ana da manya kuma, manya shine manyan mutane kamar shugabannin kabila ko kuma wani shugabannin ku ko wasu jagorori na daban, shine wa kubara ana. To wayannan dama su suke babbatar da mutane. To sai saboda kan cewa dalilin shigar su wuta shine waɗannan. Idan ka duba Alkur'ani za ga da yawa ayoyi da dama Allah yana faɗa mana a harshen 'yan wuta dalilin da ya sa suka shiga wuta. To duk wani dalili da 'yan wuta suka Allah ya faɗa mana cikin Alkur'ani, bawa sai ya tattara wannan dalilan sai ya kiyaye su dan kada in ci kansa a cikin wuta. Wannan shine daga cikin alheran karanta Alkur'ani kenan. Sai ke cewa rabbana, sai su suka ce ya Ubangijinmu, atihim dhifaini min al'azabi, Allah ka ba su rubi na azaba, ma'ana azaba da kake mana ya Ubangiji, ka rubanya musu, ka rubanya wa'annan shugabannin namu da waɗannan manyan namu. Wal'anhum la'anan kabira, Allah ka la'ance su la'anta mai girma fiye da wanda kai mana. Allah ka la'ance su la'anta kasira mai yawa, saboda su suka batar da mu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu. To har ila yau Ubangiji ya daɗa kawo mana magana cutar bayan Allah. A bayan an yi magana cutar manzon Allah, aka zo aka yi magana cutar Allah da manzon Allah, aka yi magana cutar mu'minai. To wannan mawdu'in ya kuma dawowa. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la takunu, kada ku kasance kallazina azo Musa, kada ku cuci, kada ku dinga cuta, kada ku cuci annabi, ku kasance irin waɗanda suka cutar da Annabi Musa, su ne banu Isra'ila. Fa barra'ahu Allahu mimma qalu, Allah ya zo ya kuɓutar da shi daga abin da suke gaya masa, Allah ya kuɓutar da shi. Wa kana inda Allahi wajiha, Annabi Musa ya tabbata mai alfarma ne, mai daraja ne a wajen Allah. Yana da daraja, yana da alfarma a wajen Allah. Annabin Allah ne, Rasulullahi ne, Kalimullahi ne, in yi addu'a Allah yana amsa masa. To wayannan banu Isra'ila, cutar da banu Isra'ila suke wa Annabi Musa tana da yawa, tana da yawa. Sun cuce shi da maganganu, sun cuce shi a maganganu kamar inda suke cewa arina Allah jaharatan. Sun cuce shi da ya ce su yanka saniya, suka ce a tattakhuzuna huzuwa. Sun cuce, cima cuta da yawa. Sun cuce shi sanda Annabi Haruna ma Allah ya bar rasuwa, sun ce Annabi Musa shine ya kashe shi. Har sai da Allah ya sa mala'iku suka ɗauko gawa Annabi Musa, Annabi Haruna alaihi salam. To amma mafiya yawan malamai abin suke faɗa, cutar da ake nufi a nan ko ga baki ɗayansu, amma cutar da ake nufi shine cutar da Imam Bukhari ya rawaito a cikin sahih nasa daga Abu Hurairah, Allah ya kare da shi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su labari, yake cewa hakika Annabi Musa ya kasance mutum ne mai kunya. Banu Isra'ila a al'adarsu suna yin wanka ne tsirara, suna yin wanka tsirara, haka al'adarsu take. Sawa'un kan cewa kallon tsiraici ba laifi ne a wajensu ba, ko kuma a'a laifi ne amma sun taka dokar Allah, amma dai haka suke yin wanka, haka al'adarsu take. To Annabi Musa ya kasance yana da kunya, kuma yana rufe tufafinsa, yana rufe jikinsa, baya yadda wani ya ga fatar jikinsa.
Saboda haka wannan saboda mai kunya da Allah ya bashi. To sai suka dinga cewa ai ba wani abu ne yasa baya so a ga jikinsa ba, shine yana da cuta ne, ma'ana yana da gwaiwa, manyan gwalaye ko yana da gwaiwa, ko kuma akwai wani abu da yake ciki na kamar ciwon kuturta a fatarsa ko a kaza. Suka sai wani abin ya yadu kowa, o Musa, sai ta ce wai Musa mai kaza, kuma sun masa wannan cutarwar a tare da cewa sun san shi Rasulullahi. Shi zai ke cewa ya ba wani kala Musa ne qaumihi ya qaumi lima tu'zunani wa qad ta'lamuna anni rasulullah. Dan me za ku riƙa cutar da ni alhali kun sani jakadan Allah ne? Sai suke cuce eh yana da aibu, yana da gwaiwa, yana da kaza. Wannan magana da suke yi, to shine Allah sai ya nufin zai kuɓutar da Annabi Musa ga wannan magana. Wata rana Annabi Musa ya je yana yin wanka, ya dora tufafinsa akan dutse. Bayan ya gama, dutsen nan sai ya ja wannan tufafi idan ga gudu. Annabi Musa yana cewa saubi hajar, saubi hajar. Sai ya wuce daga wasu jama'a na Banu Isra'ila, sai gan shi a tsirara, amma jikinsa lafiya lau. Kaga ashe abin suke faɗa ashe ƙarya ne. Shine fa barra'ahu Allah suka gani. Wannan hadisi yana da cikin hadisai da waɗanda suke makiya sunan manzon Allah suke dirwa sunan manzon Allah. Yace ta ya za a ce wai an ga Annabi Musa tsirara? Idan Allah ya halatta din a gan shi, dan me ba za a gan shi ba? In Allah ya hukunta din a yi haka, Allah ne ya hukunta saboda wani hukunci da yake so. Su abun su an ci zarafin Annabi Musa, an yi menene, wannan ba zai yiwu ba. To su ko malamai dan abin da yake ya inganta ga bayanin manzon Allah suna gaskata wannan magana. Wata rana annabi yana magana da wasu sahabbai, yana cewa a zamanin da wani mutum ya kasance yana hawa, yana ɗora wa saniya kaya, ya hau ya ɗora mata kaya kamar da ake ɗora raƙumi, yana hawanta. Ya zo zai ɗora mata kaya, ta ce ba don wannan Allah ya halicce ni ba, Allah ya halicce ni dan ne ina yin noma kuma ana yanka, ba dan haka Allah ya halicce ni ba. Sai suka ce ya Rasulullah, sani shi ta magana, kuma suka yi mamaki. Ya ce in ba ku gaskata ba, Abubakar da Umar za su gaskata. In ba ku gaskata ba, Abubakar da Umar za su gaskata. Eh, to saboda haka su ma wayan fara wayancan in ba su gaskata wannan ba, mun gaskata. Kuma muna ganin cewa Ubangiji yana iya hukunta abin da ya so. In Allah ya hukunta su gan shi a wasu daga cikin Banu Isra'ila su gan shi a tsirara, wannan dan Allah ya ƙaryata wancan magana, wa ma zalika ala Allah bi aziz. Akwai ruwayoyi kuma suke magana cewa kuma abin sa gani malamai suka kawo wannan hadisin saboda inda Allah ya ce fa barra'ahu Allah, Allah sai ya kuɓutar da shi. Kamar wannan ga cutarwar amma an kuɓutar, domin daga wannan bayani, daga wannan gani da suka yi, su ƙara aibata shi da irin cewa yana da gwaiwa ko yana da albaras ko wani mummunan abu, ba su ƙara aibata shi ga wannan ba tun da wannan abin ya faru. An gane ko? Akwai ruwaya da Abu Hatim ya rawaito Ali bin Abi Talib cewa wannan a barra'ahu Allah shine lokacin da Annabi Musa suna tare da Annabi Harun, sai Allah ya ɗauki Annabi Harun, sun hau kan dutse, sai Allah ya ɗauki Annabi Harun. Da suka zo sai da Annabi Musa ya ba su labari, suka ce musu yadda ba, shi ya kashe Annabi Harun, saboda dan sun ga annabi, dan suna son sa, dan ya fi shi haƙuri, ya fi shi kaza, ya fi shi kaza. Har sai da Allah ya fitar da shi yadda mala'iku suka ɗauko wato gawan nan tasa har zuwa ƙarshen kissa. To Allah ya ce wa kana inda Allah wajiha. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, wa qulu qawlan sadida, ku faɗi zance wanda yake na daidai. In za ku yi magana, ku faɗi magana ta daidai. Faɗan magana ta daidai ga abin da yake, ga sakamakon da yake bayarwa. Yuslih lakum a'malakum, Allah sai ya gyara ayyukan nan naku, ma'ana za ku ga daidai a cikin ayyukan. Allah zai datar da ku da yin ayyuka na ƙwarai. Wa yaghfir lakum dhunubakum, sannan Allah zai gafarta muku zunubanku. Wa man yuti Allah wa rasulahu, wanda yayi da'a, yayi biyayya ga Allah, yayi biyayya ga manzon Allah, faqad faza fawzan azima, hakika ya rabauta rabo wanda yake mai Girma Allah ka ba mu ikon tsayin yin biyayya ga gare ka, biyayya ga manzonka, don mu samu rabo wanda yake mai girma. Allah shi inna aradna al-amanata, hakika mun bujirar da amana ala samawati wal ardi, ga sammai da kuma kasai. Muka bujiran musu, muka to ga amana, za ku ɗauka ko ba za ku yi ɗauka ba? Fa abaina an yahmilnaha, sai suka ƙi su ɗauka. Wa ashfaqana minha, suka ji tsoron ɗaukar wannan amana. Ma'ana sai suka ƙi, ma'ana ba umarni Allah ba su suka ƙi ba, a'a, zaɓi Allah ya ba su, sai suka ɗauki zaɓin ba za su iya ba. Wannan amana shine takalifi shar'iyya, nauye-nauye na shari'a. Kayi kada kai, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, shine takalifi. Ku bauta wa Allah, kar ku haɗa Allah da wani, ku zama masu mutunci, kada ku yi kaza, kada ku ci riba, kada ku yi lalata, kada ku kaza, kar ku cuci bayan Allah, kada ku yi kaza, da kuma ku yi sallah, ku yi zakka, ku yi azumi. To shine a takalifin shar'iyya, nauye-nauye na shari'a, shine amana da Allah ya dora. Wannan ya zama amana domin gabbai gabaki ɗaya amana ce gaba. Kada ka sarrafa su sai abin da Allah yake so, kada ka sarrafa su ga abin da Allah baya so. To Allah ya ce mun dora wannan amana ga dutse, wanda kowa san irin girman dutse. To amma dutse da ya ji cewa ga fa abin da zaka ɗauka, in ka yi daidai zaka samu rahamar Allah, ita ce aljanna, in baka daidai ba za ka samu azabar Allah. Daga kai sai shi a bari. Aka yi wa sama kuma ta ce a bari, duk su ɗauka ba. Tambaya ne shine, yaushe aka yi wannan, kuma yaya aka yi wa sama magana, aka yi wa bayan sandararru ne? To wannan lamarin Allah ne. Eh, lamarin Allah ne. An gane ko? Domin in kana ku cewa yaushe aka yi haka, sai a ce yaushe aka samar da kai a cikin cikin mahaifiyarka, ba kuma sani ba ko? Yawwa, eh, to shine baka ma kama sanin kanka ba, ya ce sai ka san wani. To haka Allah ya bijirar da su wannan a lokacin da ya ga dama ya bijirar da su. Kuma irin wannan, yaya aka yi sama da ƙasa suna da rai ne suna magana? A'a, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Allah ya ce komai ma yi neman tasbihi, ku ne ba ku ganewa. Ma'ana irin rayuwarsu ma ku ne ba ku iya ganewa. Kuma dama da dutse ma, maza sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari, ya ce akwai wani dutse a Maka, duk sanda zai shige sai masa sallama. Yake cewa na san wani dutse a Maka ya nemi sallama tun kan a aiko shi annabi, tun kan a aiko shi annabi. In annabi zai wuce sai wa annabi sallama. Eh, ya san waye wannan. Al'almi shi zai ce na san dutsen. To kaga wannan dutse ne ke masa magana. Ashe a duniya ma kenan duwatsu suna yin magana. Ga kuma dutsen da manzon Allah yake hawa masallacin sai yake yin huɗuba, lokacin da aka yi masa mumbari sai ya bar wannan dutsen, sai dinga hawa mumbari. Sai da wannan kututtura idan ga kuka, idan ga kututtura da dabino ne ko idan ga kuka, sai da manzon Allah ya taɓa sannan ya shiru. Yana kuka bakin ciki, annabi ya daina hawa na annabi ya sai da aka ji wannan kukan nasa. To haka waɗannan abubuwa ne wanda yake a duniya ma, tsakanin halittu ma, wa'annan ana jin suna yin abubuwa na masu rai. To wahala to da suka ki, yaya aka yi? Wa hamala hal insan, sai mutum ya ɗauka ya ce zai iya. Babban magana kenan. Eh, sai mutum ya ce zai iya. Innahu kana zaluman jahula. Hakika shi mutum ya ce zaluman, wato mai zalunta, mai zaluman, mai zalunci, jahulan, mai kuma rashin sanin ƙarshen al'amura. Wa hamala hal insan, nan an ce sama da ƙasa ko? To wannan insan ɗin da aka ce ya ɗauka, wani mutum ne ya ɗauka? Wani mutum ne ya ɗauka? Wasu ma suna cewa kawai jinsin mutum ne ya ɗauki wannan amana. To amma malamai suna cewa a'a, abin da ake nufi Annabi Adamu alaihi salam. Annabi Adamu shine ya Ɗauki wannan amana, shi aka bijira masa da wannan amana kuma ya ɗauka. To in Annabi Adamu ne ya ɗauka, me yasa kuma Allah ya ce innahu, haƙiƙa shi, ma'ana al-insani kenan ko, zaluman jahula? Ya za a siffanta Annabi Adamu da zaluman, ya za a siffanta shi da jahula? Malamai suna da fassara guda biyu a wannan. Fassara ta farko suka ce wannan zamiri yana komawa zuwa lafazin al-insan ne, ba ma'anar insan ba. Wannan ba kowa ne, wannan ilimi ne na ɗaya ne. Bari dai ne magana, wanda zai gane zai gane, wanda bai gane kuma ya haƙuri. Wato akwai wata ka'ida a wajen malaman tafsir suke cewa ruju'u dhamir ila mujarradin lafaz duna i'tibar al-ma'ana. Ko ka ce ruju'u dhamir ila mujarradin lafaz duna al-ma'ana. Lamiri ne sai ya koma zuwa lafazi, amma ba zuwa ainihin wannan mai lafazin ba. Ya koma zuwa kan lafazi, amma bai koma zuwa kan ma'ana ba. Suka ce wannan usulubi ne wanda yake Larabawa suna magana da irin wannan, kuma ya zo a cikin Alkur'ani da ayoyi da dama. To shi ma a nan ake nufi. Me misalin wannan? Larabawa suna cewa indi dirhamun wa nisfuhu, indi dirhamun wa nisfuhu, ina da dinari da rabinsa, ina da dinare da rabinsa. Me kenan? Kana da dinari da rabin dinari ko? Suka ce ina da dinari da rabinsa, rabin wa? Wannan dinarin da kake da shi ko? To wannan dinarin da kake da shi ɗin nan rabinsa ne? Ai bai zai kana da rabin, domin dinarin naka ne. To in kana da rabinsa, a gudan kake da shi ko rabinsa? To kaga kenan mana ina da dinare da rabin dinare, amma sai ka mai da wannan lamirin zuwa dinaran da kake da shi. Amma idan kake shi a wannan kana dinare cikakke, to wannan rabin dinaran kuma abu zai daga wancan dinaran ba. An gane? To amma sai ce me ya kawo wannan? Saboda da kace ina da dinare da rabin, mana ina da dinare da rabin wani dinare. To amma sai kai mai da lamirin wannan dinaran zuwa dinaran ka na farko. To ba saboda me ya dace a lafazi, amma ba shi ake nufi ba. To shine indi dirhamun wa nisfu dinar. Me misalin wannan a cikin Alqur'ani? A cikin Alqur'ani Allah yana cewa yastaftuna qul Allahu yuftikum fil kalala in imru'un halaka, mutum ne ya mutu, in imru'un halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun, mutum ne ya mutu yana da yan uwa ko, falaha nisfu ma taraka, za ta gaji rabin me dukiyarsa. Saka ce wa huwa, shi kuma, shi wa kenan? Mutumin da wai kuma shi kuma zai gaji, wa huwa yarisuha, shi kuma zai gaje ta. Wa huwa yarisuha, shi kuma zai gaje ta. Shi kuma wa huwa yarisuha illa mai kullaha walad, shi kuma zai gaje ta in ba ta da kuma zai gaje komai nata. Wa huwa, shi wa kenan? Mutumin ai an ce ya mutu. To ashe ba shi yake nufi ba kenan ko? Lafazin ake nufi ko? Yawwa. An gane ko? Wa huwa, shi mana da cewa da shi ne ya mutu, to da zo a ce ana cewa da shi ne ko da ce a'a, a mai da lamirin zuwa gare shi, ana nufin lafazinsa ba shi wannan wanda ya mutu ba. Kama ana cewa wa huwa, cewa idan ɗan uwa ya mutu, wa huwa, ai wa huwa idan ɗan uwa yana da rai, ƴan uwarsa ta rasu, babu kowa, to zai gaji dukiyarsa. Ta ce wa huwa, shi kuma mana wancan wanda zai gaji nafansa, amma ba shi ake to shi an ce ya mutu. To in ya mutu kuma wani mutum zai gado kenan, ba shi yake gado. An gane ko? To shi na ga cewa wato lamiri yana wani lokacin yana komawa zuwa lafazi, amma ba ma'anar wannan mutumin ba. Ba misali na biyu? Misali na biyu, Allah yana cewa wa ma yu'ammaru min mu'ammari wa la yunqasu min umrihi illa fi kitab. Babu wani mai tsawon rai da za a raya shi, wa ma yu'ammaru min, babu wani mai tsawon da za a raya shi, wa la yunqasu min umrihi, ko kuma a rage masa tsawon ransa. To wa la yunqasu min umrihi ɗin nan, a an ce mu'ammar mai tsawon rai, kuma an ce an rage masa tsawon sa. A'a, to Rage masa tsawonsa, ai bai zama mai tsawon rai ba. Ma'ana ana nufin ma'ana waninsa ake nufi, amma aka mai da lamiri zuwa lafazinsa. To akwai irin wani wasu cewa su to nan ma abin da ake nufi idan an ce wa hamala hal insan, sai mutum ya ɗauke ta, ana nufin Annabi Adam. Innahu haƙiƙa shi mutum, ma'ana ba Annabi Adam ba, shi mutum kana zaluman, ya kasance mai zalunta kansa ne, jahulan, mai kuma jahiltar al'amura ne. Me yasa wannan abu ya faru? To wannan shine dai tafsiri mafi shuhura, amma akwai tafsirai guda biyu bayan wannan kan cewa me ake nufi. Akwai suka ce a'a, lamiri ma yana iya komawa kan Annabi Adam, domin zaluman da ake nufi a nan ma'ana dan adam mai zaluntar kansa ne, dan adam mai zaluntar kansa ne, kuma jahula dan adam kuma yana jahiltar ƙarshen al'amura. Kashi ko da a wannan da yana iya sulur da Adamu alaihi salam. Ko suna fasarawa al-insan nau'in insani, amma dai wannan magana ne ta farko ita tafi inganci ne. Allah ya ce wannan kuma ya faru ne liyu aziba Allahu munafiqina, domin Allah ya azabtar da munafikai. Ma'ana Allah ya kaddara dan adam mutum ya ɗauki wannan ragama ko saboda Allah yana da manufa. Allah yana da manufa. Me manufa? Shine liyu aziba Allahu munafiqina, domin Allah ya azabtar da munafikai maza, wal munafiqati da munafikai mata, wal mushrikina da mushrikai maza, wal mushrikati da mushrikai mata, wa yatubu Allahu 'alal mu'minin, dan Allah kuma ya jikan, ma'ana idan ya karɓi tuba, ma'ana ya yi tuba, shine dan Allah ya jikan ahalin imani. Dole, domin kuwa ba za a samu azabar Allah da rahmar Allah ba sai da wannan takalifu, sai da wannan takalifu. Domin Allah ya karɓi tuba, ma'ana ya jikan, ya jin kai ga muminai maza, ga muminai mata. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah ya tabbata mai gafara ne.
Ya kwana.